Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Kuskuren da mata suke afkawa yayin ɗaukewar jinin haila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Mafi yawan mata idan jinin al'ada ya ɗauke musu, suna jinkirta wanka da niyyar ko jinin zai ƙara dawowa. Wasu sukan ƙara kwana 1 zuwa 2 bayan haila ya ɗauke, wasu kuma idan suka ga alama guda ɗaya na ɗaukewar jinin, sai su ce za su jinkirta wanka domin su jira zuwan sauran alamomin. Misali, mace ta ga bushewar gaba amma ba ta ga farin ruwa ba, daga nan sai ta ce bari ta bari sai farin ruwa ya zo sannan ta yi wanka, ta ci gaba da sallah da azumi. Duka wannan kuskure ne babba. Abin da yake wajibi shi ne, da zarar ta ga jini ya tsaya ko ta ga alamomin ɗaukewar jinin haila, to wajibi ne ta yi wanka nan take, ta ci gaba da ibadarta. Ƙin yin wanka har lokacin sallah ya wuce babban zunubi ne. Allah ya tanadi azaba mai tsanani ga masu wasa da sallah. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma, "Fawailul lil musallina, allazina hum an salatihim sahun." Da ayoyi masu yawa a cikin Alƙur'ani. Daga lokacin da jini ya ɗauke, ibada ya wajaba ga mace. Idan mace ta jinkirta sallah, to sai ta rama su bayan ta yi wanka, sannan ta yi istighfarin jinkirin sallar. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, ku taya mu tura wannan saƙo namu, za ku samu lada mai yawa, domin yaɗa ilimi yana daga cikin abubuwan da suke kusanta bawa ga mahaliccinsa. Allah ya sa mu dace, amin.